Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bari in sake. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da yara madaidaita inda za mu tattauna akan tauhidi. Amma kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan shirin, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi. Zan fara ta hannun dama na. Malama, bismillah.
Ismi Asiya Ja'far.
Ismi Fatima Muhammad Inuwa.
Ismi Yaqub Ibrahim Magaji.
Ismi Abdurrahman Alamin Ahmad.
To masha Allah. Manyan bakinmu, muna yi muku maraba da zuwa, muna yi kuma yi muku godiya da amsa wannan kira da kuka yi, inda za mu tattauna da ku akan tauhidi. Amma kafin mu ci gaba, zan so Malama Asiya ki fara gaya mana me kika fahimta game da tauhidi.
Abin dai da ake nufi da tauhidi shine ka yi imani da abu guda ɗaya, wato shine Allah da dai sauransu.
To, ta ce kai imani da Allah da dai sauransu. Bari Malama Fatima ta taimake ta, ta ƙara mana bayani.
Tauhidi shine kaɗaita Allah, kai imani da shi da kuma manzannin shi.
To, ita ma ta ce kai imani da Allah, har ta ƙara da manzannin shi. To Malam Yaqub, za ka iya mana ƙarin bayani akan tauhidi?
Tauhidi shine kaɗaita Allah da yi masa biyayya.
Masha Allah. Malam Abdulrahman.
Tauhidi shine kaɗaita Allah da yi masa biyayya da barin saba masa.
Masha Allah. A taƙaice dai tauhidi shine imani da Allah shi kaɗai ko? Ba tare da haɗa shi da kowane ne ba a wurin bauta. Kaɗaita Allah shi kaɗai, sannan kuma ba tare da haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Kai imani Allah shine mahalicci, kuma shi kaɗai ya cancanci ka bauta mishi, shi kaɗai ya cancanci ka sa wa goshinka a ƙasa ka yi sallah, shi kaɗai ya cancanci idan ka shiga cikin damuwa ka roƙe shi, shi kaɗai ya cancanci idan ka shiga cikin damuwa, idan kana buƙatan wani abu ka roƙe shi, shi kaɗai ya cancanci idan kana buƙatan, idan wani abu ya same ka, ka nemi tsari da shi. A taƙaice shine wannan shine tauhidi ko? Akwai kishiyan tauhidi. Mun fahimta?
Na'am.
Menene shi?
Shirka.
Shirka ko? To menene shi shirkan ma?
Shine haɗa Allah da wani shi wajen bauta.
Da wani
Kamar ka roƙi wani abu a wajen wani da ba Allah ba.
da ba Allah ba.
Kai wannan tauhidi shi ma kanshi shirkan nau'i nau'i ne ko? Akwai shirka kai tsaye, akwai kuma yanzu kawai misali kai musulmi ne, kai ka yi imani Allah shine mahaliccinka, kana da musulunci, amma kuma yau sai a ce idan kana buƙatan wani abu sai ka je ka neme shi a wurin wani da ba Allah ba, wani da baya iya yi maka komi, wani da baya ma iya yi wa kansa komi. Wannan shirka ne. Shirka ma kala kala ne, akwai shirka babba, akwai shirka ƙarami. So da yawa muna faɗawa shirka babba da ƙarami ɗin, musamman ƙarami ɗin, ba tare da ma mun san mun faɗa shirka ba.
Mutum ya sani ba.
Akwai abubuwan da mutane za su iya suke bautawa wanda kai tsaye wannan shirka ne. Me misalin waɗannan abubuwa?
Kamar gumaka, bishiya,
Saniya, gumaka,
rana,
rana ko wata.
Masha Allah. To a nan za mu koma ɓangaren tauhidinmu. Malam Yaqub, ina so ka gaya mana tauhidi ya kasu kashi nawa ne?
Tauhidi ya kasu kashi uku ne.
Masha Allah, ya ce tauhidi ya kasu kashi uku. To Malam Abdulrahman, za ka iya lissafo mana su?
Akwai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, akwai Asma'u was sifat.
Masha Allah, ya ce akwai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, akwai kuma asma'u was sifat. To, Malama Asiya, za ki iya mana bayani akan tauhidin rububiyya?
Shi dai tauhidin rububiyya yana nufin ka yi imani da Allah da kuma ayyukansa, wanda shi kaɗai yake yin sa, ba wanda ya yi bayan shi, gaban shi da kuma yanzu.
Masha Allah. To, Malama Fatima, za ki iya mana ƙarin bayani akan tauhidin rububiyya?
Eh, kamar yanzu ruwan sama, Allah ne yake yin shi, ba wanda ne. To, ruwan sama.
Kaɗaita Allah da wannan.
Kaɗaita Allah, eh.
Masha Allah. Malam Yaqub.
Tauhidin rububiyya shine abin da Allah ne kaɗai yake kuma ba wanda ya isa yi, kamar saukar da ruwan sama, halittar samai da ƙasai da dai sauran halittu.
Masha Allah, ka yi imani ka kaɗaita Allah akan shi kaɗai yake wannan aikin, babu wani kuma wanda yake da ikon ya aikata haka. A cikin abubuwan da ya kamata mu san Allah a tauhidin rububiyya, Malam Abdulrahman, su meye wasu abubuwan da zaka iya kawo mana misalai?
Kaman
Wataƙila in ce a karan kanka kai directly ma, karan kanka kai a wani ka gaya mana wani abu na Allah a tauhidin rububiyya a tattare da wataƙila ko halittanka ko kuma wani abu dai naka.
Kamar ni, wani ɗan adam ai bai isa ya halicci wani mutum ba. Kamar a cikin ayan Allah subhanahu wataala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Okay, a ba ka haka ba. Kaman
Allah ya ce bai halicci aljanu da mutane ba ko sai don su bauta mishi. Kuma gaba ɗaya mun sani yanzu kamar misali ruwan sama da yake sauko mana ba haka kawai yake saukowa ba.
Allah ne ya halitta.
Da ikon Allah, Allah ne ya sa hakan yayi kuma yake yiwuwa. Babu bature, babu wani bakin fata ko kuma wani nau'i na ɗan adam ko na aljan da ya isa ya sa hakan ya faru kuma hakan ya faru. Haka kuma yau shuka da tsirrai da abubuwa da suke fito mana da shi, Allah ya kawo mana da shi wanda muke amfani da shi na abinci ne ko kuma ma'adanai ko ma wasu abun da koma bayan haka, duk wannan aikin Allah ne. Allah ne ya ƙirƙiro da wannan kuma Allah ne ya sa wa'annan abubuwan suka faru. Bature bai yi ba, bakin fata bai yi ba, kuma koma bayan su wani ma bai yi ba. So kaɗaita Allah a wa'annan abubuwan irin ayyukan shi, ga banda ma wannan lafiyan da kake da shi a jikinka, mun fahimta, da abubuwan da yake faruwa a jikinka wanda kai baka ma san da su ba. Sai wani lokaci wani likita ne zai ce maka ai kaza yana gudana watakila a jikinka ko kuma kaza yana faruwa a jikinka. Wannan duka tauhidi ne, wannan kaɗaita abubuwan da ya kamata mu kaɗaita Allah da su ne, wanda shi kaɗai ne mai yi, babu kuma wanda zai yi, kamar yadda yar uwa Asiya ta faɗa, babu wanda ya yi shi a baya, babu kuma wanda yake yi a yanzu, haka kuma a gaba ma babu wanda ya isa ya yi. Wannan abu ne wanda suke keɓantattu da Allah, kuma abubuwa ne wanda ba sa canzawa. Masha Allah. To za mu tafi na gaba wanda shine muka ce tauhidul uluhiyya ko? To Malama Asiya, za ki iya mana ƙarin bayani a kai?
Shi dai tauhidul uluhiyya shine kamar sanin Allah da abin da bayi suke, kamar neman taimako da dai sauransu.
Masha Allah. Malama Fatima.
Kaɗaita Allah da ayyukan bayansa shine kamar addu'a, kina neman wani buƙata a wajen Allah, ba wanda ya isa ya baki sai Allah. Ya ki roki Allah, Allah shi zai baki wannan bukatan da kike nema.
Sosai, haka ne, masha Allah. To Malam Yaqub, wani ƙarin bayani za ka yi mana akan tauhidul uluhiyya?
A tauhidul uluhiyya shine ya kaɗaita Allah da ayyukan da zaka mishi, kamar neman addu'a Allah baka arziki, sai Allah ya azurta ka, dan ba wanda ya sai ya ce baba na ka bani arziki sai Allah.
Sosai, ko da baban naka ya kasance mai arziki, Sosai, bai isa kai ya mayar da kai mai arzikin ba sai Haka ne.
bai sai ya baka ba. Sai dai Allah ya mayar da kai.
Malam Abdulrahman.
Kaman ka ce, kamar yadda ya faɗa dai, kaman ka ce dole sai dai ka je gurin Allah ka ce Allah ka azurta ni, Allah ina roƙonka ka azurta ni, amma baka isa ka tashi ka je ka samu wani ɗan adam ba ka ce wane ka azurta ni, haka dai.
Insha Allah. Wannan tauhidi ne kamar yadda suka yi ta yi mana bayani, tauhidi ne da ya shafi kaɗaita Allah a ayyukan da kake yi na bauta, na ibada wanda za ka yi don neman lada. Kamar yadda take faɗa Cikinsu akwai wanda ya kama mana wannan ayan ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah da ya halicce mu ba dan komai ya halicce mu ba sai dan mu bauta mishi, sai dan mu ɗauke shi ilah, mu ɗauke shi Allah, mu ɗauke shi shine abin bauta, shine kuma wanda ya cancanci mu bauta mishi. Kamar misali sallah. Sallah nan da muke yi don kanmu muke yi, amma kuma ba ma kowa za mu yi ba sai Allah.
Allah.
Babu yanda za a yi ka tashi a matsayin ka na musulmi ka je ka yi wa wani sujjada ko kuma ka yi ma wani nau'i dai na sallah, ka ce wai shi kake fatan ya baka lada ko kuma kana yi ne don ya yi maka wani abu na duniya.
Ba wanda
Wannan bauta Allah kawai yake banta da shi, kuma Allah kaɗai ake yi wa, ba a yi ma kowa da shi, ba a yi wa kowa shi. Haka kuma kamar misali kana neman wani abu na duniya, abu ya cirke maka, kana so ka samu mafita ko kuma wani abu makamancin haka, babu wanda za ka je, sorry, wurin shi da addu'a ko kuma da neman mafita
Wani buƙata.
Wani buƙata.
sai Allah ɗin shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. So duk wa'annan tauhidi ne wanda ya kamata mu san wannan duka ya keɓantu ne ga Allah. Kamar yadda Malam Yakub yake cewa, ko da kuɗi ne mahaifinka yake da shi, ba za ka kasancewan shi yana da kuɗi bai zama kai kana da kuɗi ba. Haka kuma idan kana son kuɗin, ba mahaifin naka ba zai iya sa ka ka zama mai kuɗi ba sai idan Allah ya ga dama. So za ka iya roƙon Allah shi kaɗai ya baka dukiya. Tabbas wani yakan iya zama sila, wani yakan iya zama hanya, saboda ba Allah ba ne da kanshi zai sauko maka da kuɗin ya baka ko kuma ya maka ruwan kuɗin. Wani yakan iya zama sila, amma bai kasance wannan ɗin shine wanda zaka nema a wurin shi ba. Wanda zaka nema a wurin shi babu shi sai Allah. Haka kuma duk wanda kaga yana da shi, Allah ne ya bashi. Haka kuma duk musulmi babu wanda zai je ya roƙa sai Allah ɗin. Ya kamata mu kiyaye wannan sosai sosai. Zai baka mamaki yanda za ka ga muke tafiyar da al'amuranmu a yau. Haka ga mutum yana da buƙata ko kuma an ce mishi, misali dai in ce kana ganin akwai abin da kake so, kuma kana ganin watakila akwai wani ɗan haske ko wani abu, kana ga akwai hanya da za ka iya samu. Maimakon ka tashi da daddare ka yi ka roƙi Allah, ka yi ɗan nafilfilun ka yi karatun Ƙur'ani, ka roƙi Allah ya baka, sai ka ga mutum ya je wurin boka ko kuma ya je wurin wani malami. Sai a ce boka ma sai ka ji an kira shi malami, wai ya duba maka ya gani shin abin nan ta yaya za ka same shi, ko kuma abin nan ya sa ka samu. Wanda ba shi da iko, bai da ƙudura akan haka. Allah ne kawai mai shi, kuma Allah kawai ya cancanci mu nema a wurin shi. To mutane da yawa a cikin al'ummanmu a yau suna gani kaman wasa ne. Muna ɗaukan shirka kaman wasa, har ya kai ga wasu mutane ma ba ko ba a kira su boka kai tsaye ba.
Malamai ake ce musu.
Yawwa, sai a ce musu wai malamai. Sai ka ga mutum ko da jarabawa ne zai yi, hatta matasa na ga wai suna yin haka.
Sai ya samu wannan malaman.
Malam Yakub, sai ka ga mutum zai yi jarabawa ta kila a makaranta, sai ya ce zai je wurin wannan malamin wai ya yi mishi addu'a.
Ya ba shi sa'a.
Haka ne.
Mun gane?
Hakan ne.
To wannan abin kai a matsayinka na yaro, me zaka iya cewa?
Hakan ne masu Kuma abin To ai wannan abin bai kamata ba, tunda Allah ne ya halicce ka, shi ya tsara ma komai a rayuwanka, kuma shi ya kamata ka roƙa kan komai.
To kana ganin zuwa da suke wurin malaman su ce musu su yi musu addu'a bai dace ba, ko kuma kana ga abu ne wanda yana da kyau za su iya yi?
A wannan bai dace ba, ai shirka ne.
Masha Allah, saboda ba a wurin su ya kamata a A nema ba.
A nema ba.
Allah shi kaɗai ya kamata a nema a wurin shi.
Na'am.
Malam Abdulrahman, wani ɗan ƙarin bayani za ka yi ko kuma wani kira za ka yi ga mutanen da musamman matasa, sai ka ga an je wurin malami a ce wai ya yi addu'a saboda su samu wani abu?
Akwai mafi akasarin mutane, in san in suka tashi, kamar in suna neman wani biyan bukatan su haka, ba za su tashi su je su ne kusanci Allah ba, su kusanci Allah suna salloli da ibadu hakan nan. Sai dai su kawai in suka tashi su je wurin malami su ba da wani sa'in ma sai ga sun kashe kuɗaɗen su, wai su sun ba da abin sadaka. To gaskiya hakan bai da kyau. Bayan nan kuma sai ka ga da ke sun sa abin a ransu, suna gani kamar shi ne zai iya musu abin, sai su ga kamar abin ne, kamar malamin ne ya sa abin ya faru.
Saboda wani lokaci Allah zai jarrabe su ya sa abin Ya faru.
ya faru. Kuma Allah ne ya sa abin ya faru shi yasa.
Sosai, tabbas. Masha Allah. Malama Asiya, me za ki iya cewa game da irin wannan abin da bayi suke yi?
Gaskiya ga Allah bai kamata ba, kuma in ce wannan babban shirka ne ba karama ba. Saboda Allah da kanshi ma cewa yayi, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." To kai me yasa ɗan adam ba za ka tashi ka roƙi Allah ba? Shi malamin shi ma ba mutum ba ne?
Masha Allah. Kai ma baka da bariya tsakaninka da Allah.
Yanda yake mutum haka kake. Sannan bayan da za a yi kana ɗan adam, ka san kana karatun nan dan Allah ne, ba dan wani ya gani ya ce a wani kai akwai saurin karatu ko wani ba. Kai da kanka da za ka tashi ka yi addu'a ya fi ma alkhairi, kuma za ka ga ka samu.
Sosai.
Tunda wani sa'in ma malami kuɗin da ta wannan hanya yake samu ci abinci.
Na'am.
Don ka ba shi kuɗi ba lallai ba ne ma ya ma addu'a, shi dai ya samu na cefanen gidan shi.
Masha Allah. Ya ce shi dai ya samu na cefanen gidan shi.
Ya samu kam.
Abin da ya kamata mu kula da shi musamman a magananta, shi ma kanshi malamin bokan da kake kiran shi malami, don boka ne ba malami.
Na'am.
Boka ne ba malami. Bokan da kake kiran shi malamin, ta ce shi ma mutum ne kaman kai. Sannan kuma yanda yake da dama ya roƙi Allah abu, haka kai ma kana da dama ka roƙi Allah abu. To me yasa ma ai ina jin ya ma fi sauƙi direct ka roƙi Allah akan ka je wurin malami. Tunda shi wani sai ka biya shi kuɗi.
Kan ma ai kamar ma raini ne a ce kamar ma raini ne ka ce ai kai kamar ka ce kamar ka fi ƙarfin ka tashi ka roƙi Allah kenan.
Wasu su ce kuɗin tunda ya Sai
Sai dai ka je a roƙa ma kenan.
To Malam Abdulrahman ya ce kamar ma ka wani nau'i ne na rena Allah haka. A ce wato kai kenan da kake da damuwan kana ganin ka fi ƙarfin ka tashi ka roƙa, sai wani ne zai roƙa maka ba kai da kanka ba. Gaskiya ya kamata mu yi tunani da wannan. Kuma abin da zai baka mamaki, hatta matasa wai yanzu suna yi. Da kuɗin da zaka, ni dai kullum nakan ce, da kuɗin da zaka biya, ai in aka ce sadaka ma wannan lada zaka samu ko?
Gwanda ka yi sadaka.
Ka je ma ka sayi tsire ka ci abinka, ko kuma ka je ka sha ice cream, ka sayi wani abu dai haka na nishaɗantarwa, ka nishaɗantar da kanka, ka ci abinka.
ka je
Da daddare ka tashi ka yi alwalanka raka'a biyu, ka roƙi Allah.
Ya fi ba.
Kuma Allah zai karɓa maka. Wasu malaman ma da suke karɓan kuɗin ku, ina tabbatar muku da cewa ba abin da suke yi. Kwanan nan akwai wani malami da na ga yake wa'azi. Wannan malami ne, shi dai malami ne na ƙwarai gaskiya. Kawai dai ina jin ya ba da wannan ne as misali kawai saboda mutane su shiga hankalinsu. Ya ce akwai wani da an sa ranar auren shi saura kaɗan ko sati ne ko yaya ne su yi aure, sai wani abu ya shiga tsakaninsu da yarinyar da zai aura, sai ta daina ɗaukan wayan shi. Hankalin shi ya tashi, ya ringa kira ta a waya ba ta ɗauka. Sai ya samu malamin, sai ya ce mishi to gashi gashi fa, shi gaskiya yana cikin wani irin yanayi ga abin da yake faruwa. Malam ya ce to ka kawo kuɗi za a yi maka addu'a. Ya ɗauki kuɗi ya ba malami. Malam ya ce to amma kafin ya tafi ya ce amma ka san sai na karɓi, sai za ka bar namban ta saboda dole sai an yi magana da ita. Ya ɗauki namba ya ba wa malami. Ya tafi, malami ya kira ta, ya mata ɗan nasiha, ya mata wa'azi haka dai. Ya ce to ki kira shi. Malam ya sa ya kira shi, ya ta kira shi. Shi nan yana ganin malamin ne ya aiki, shi da bakin shi ya ce shi ba aikin da ya yi. Shi ba aikin da ya. To wannan malami ne ma malamin sunna ne. To ina ga kuma bokayen, ba aiki suke yi ba, ba komai suke yi ba. Kuɗin da kuke ba su kawai duk abin da suke gaya muku shashi faɗi ne. Kuɗin da kuke ba su kawai kamar yadda Malama Asiya ta faɗa, ko su na cefane suka samu. Ya kamata mu sani baka da bariya da Allah, baka da shamaki da Allah. Allah ubangijin kowa ne, ubangijin ka ne, ubangijin shi kanshi boka ne, ubangijin kowa ne, kuma shi mai jin ka ne a duk lokacin da kake da damuwa, kuma shi mai ansa maka ne a duk lokacin da ka kira shi. Shi da kanshi yake cewa a cikin Suratul Baqara, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Saboda haka shi ujibu da'watad da'i idza da'an. Shi mai amsa kiran mai kira ne idan ya kira shi. Ka fi kusanci ma watakila da Allah kai da baka aikata wasu abubuwan shirka akan shi bokan. Saboda haka kada ka yi tarayya da wannan bokan. Jarabawa kake da shi, wani abu kake nema, wani shugabanci kake so, wani mukami kake so, ko kai matashi ne, ko kai babba ne, ko kai wane ne, ka tashi da kanka ka roƙi Allah, ya fi maka akan ka je ka roƙi wani ya yi maka, wanda shi ba damuwan shi bane Abin da yake damunka, damuwan shi dai abin da zai samu a wurinka ya yi biyan bukatan shi.
Bai biya wa kansa buƙata ba ma balle ya biya ma.
A to sosai kuwa, ƙwarai. Ko za ka yi ƙarin bayani a kai? Yake cewa shi bai biya wa kanshi ma buƙata, wai idan da zai iya yi wa kanshi wani abu.
Inda zai iya yin wa kansa wani abu, ai da bara ma ka zo ka same shi har ka kawo masa wani damuwanka ba.
Gaskiya.
Saboda bai biya wa kansa buƙata ba balle ya biya, balle ya ɗauki nauyin wani ɗan adam daban kuma.
Gaskiya. Wannan abu ne kawai wanda tunaninka ma ya kamata ya baka. Ko za ki iya ƙarin bayani, Malama Fatima?
Eh, yanda dai suka faɗa haka ne. Gaskiya shirka ba abu ba ne mai kyau kwata-kwata.
Bai dace ma da musulmi ba.
Saboda shirka kan.
To wani shawara, Yakub, za ka ba wa mutum? Watakila wani matashi bai san cewa hakan ba shi da kyau ba, ya saba zai je ba wa malami ko zai je ba wa wani ɗan kuɗi ya mishi addu'a saboda ya ci jarabawa ko kuma wani abu. To yanzu watakila ya ji ka kana cewa ba kyau, bai dace da musulmi ba, yaya zai iya tuba, yaya zai iya dawo kan
Ya yi wannan kamata ya bari wannan kuɗin da zai bashi ya je ya ci ko wani abu, ya tashi tsakar dare, ko ma ya sadaka da kuɗin, ya tashi tsakar dare ya roƙi Allah. Idan ya roƙi Allah ya yi ma ya fi wanda zai bashi kuɗin ya mishi aikin girma a wajen Allah.
Masha Allah. To Malam Abdulrahman, wani kira za ka yi wa waɗanda watakila sun tsinci kansu a irin waɗannan yanayin, sun saba duk abin da za su yi a wurin wani suke neman taimako ba a wurin Allah ba? Yaya za su yi su dawo kan hanya?
Yadda za su yi kawai su je su daina aikata wannan abun, kuma su koma su yi taubatan nasuha.
Masha Allah, su yi tuba.
Tuban da babu koma. So in ka yi wannan shikenan, kawai ka koma normal yadda kake rayuwanka, kana kusantan Ubangiji. Do dama irin wannan abun yana daɗa nesanta mutum da Allah. So gaskiya wannan abun ba abu mai kyau ba ne. In kana yi ma sai kaga yawanci wani wa'insu abubuwan kama ba su tafiya ma daidai, ko kuma kaga yau kaman yau ka yi ka ci nasara, to ba lallai ba ne gobe ka yi ka samu nasara, ko kuma haka ne dai.
Masha Allah. Alhamdulillah. Malama Asiya, ke kuma wani kira zaki wa waɗanda dama suna cikin wannan yanayin, sukan nemi taimakon wani ba Allah ba?
Ni dai gaskiya shawarar da zan ba su shine su tuba su koma zuwa ga Allah. Sannan wannan kuɗi da za su bayar, kamata ya yi su da kansu su kashe ma kansu, ko kuma inda suna da iyaye ko 'yan uwa su kai ma 'yan uwa, saboda bakin mahaifiya gaskiya yana da ƙarfi. Kamata ya ko mamansu in suka ce ta sa su addu'a, su ma kansu ban ce ka su yi ba, kamata ya yi dukansu su taru su yi addu'a ma kansu. Saboda shi kan shi bokan wata ko da a ce ya ma aikin kayi, to wata ran fa za ka samu bai yi ba, ko kuma ko a ce ka yi to ba zai ɗaure ba. Sannan ga asarar kuɗi, yau da ka siya ne, yau da ka siya ne, ga nauyin mutane, ga kuɗi kuma ce a
Ga wani lokaci ma shiga haƙƙin mutane za a yi, a ce a je a kawo wani abu kaza, ko kuma a je a yi wani abu dai da watakila zai shiga haƙƙin mutane. To Malama Maryam, Fatima, ke kuma wani shawara za ki ba wa irin waɗannan mutane?
Gaskiya ina jan hankalinsu da su tuba su koma ga Allah, saboda wannan abun ba ɗaurewa yake ba. Ko da farko an samu an ci riba, to gaskiya ƙarshen su ba kyau yake yi ba.
Sabo ne.
Eh.
To masha Allah, a gurguje za mu yi tauhid asma'u was sifat ko? Zan sake farawa daga gare ki, Malama Fatima. Wani ɗan haske za ki ƙara mana akan wannan nau'i na tauhidin?
Tauhidin asma'u was sifat shine kaɗaita Allah da siffofinsa da sunayensa. To kaɗaita Allah shi kaɗaita Allah shine kaman
Kaɗaita shi a siffa, an san ba wani, laisa kamithlihi shay'un ko? Babu wani wanda yake kama da shi, babu wani wanda yake da wani abu da yake da irin siffan Allah.
sai
Masha Allah. Malama Fatima, Malama Asiya, za ki taimake ta?
To kamar dai yadda ta ɗauko hanya, ya kamata a ce mutane su lura cewa Allah nan yana da sunan shi guda 99. Wasu daga ciki suna ne, wasu siffofi ne, kamar Ar-Razzaq, Al-Ghani, duk
Duk sunan shi ne, babu mai arzuktawa
su Ar-Rahman kuma da Al-Alim, duka sunayen shi ne. Ba a neman wani abu. Shi da kanshi ya ce in da ka neme shi, ka neme shi da sunayen shi tsarkaka.
Masha Allah.
Malam Yaqub, a gurguje kai ma ka gaya mana tauhid akan abu, wani abu akan tauhidul asma'u was sifat.
Kamar dai da suka faɗa ne, shine kaɗaita Allah da sunayen shi da siffofin shi. Siffofin shi kuma su ne kamar Al-Aziz, Al-Qawi. A cikin sunayen shi kuma akwai Allah, Ar-Rahman.
Masha Allah, duk abubuwa ne da ya kamata mu yi la'akari da su. Shi mai rahama ne, duk abin da muke so ya kamata mu nema a wurin shi, saboda shi mai rahama ne, zai mana saboda Rahman shi. To alhamdulillahi, da wannan muka zo ƙarshe, lokaci yana yi mana barazana. A nan za mu dakata bi'idhnillahi ta'ala. Muna yi muku godiya da gudunmawar da kuka bayar. Muna fata al'ummar musulmai, musamman matasa, za su amfana da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.